To, sunana Dr. Tasi'u Tukur Bello. An haife ni a garin Ɗorayi, Ƙarama, ta da take ƙarƙashin Gwale Local Government. Na yi karatuna na firamare a nan Ɗorayi Primary School. Na yi karatuna na secondary a Government Secondary School Goron Dutse. Sannan na shigo jami'a, na yi digiri na farko a wannan Bayero University Kano. Na ƙara maimaitawa, na yi na biyu a Bayero University Kano. Na ƙara yin digiri na uku a Bayero University Kano. Duka kuma a wannan koyar da aikin gona. Masha Allah.
To ranka ya daɗe, kasancewar ka masani, al'umma sun san ka a ɓangaren harkar noma. Ko ya za a ɗan ba mu tarihin ya ma aka yi aka samu kai a cikin wannan harkar? Shin kawai faɗawa aka ko kuma gadarta ma aka yi?
To, ainihi dai iyayenmu da kakanninmu duka manoma ne. Suna noma, noma na gaske. Daga baya mu da muka shigo harkar boko, daga farko dai sanda na shigo boko ba na shigo ne da niyyar karanta harkar noma ba. Saboda daga mu a nan jami'ar Bayero daga kanmu ne aka fara koyar da aikin gona. Sai daga lokacin da muka yi gama remedial a nan Bayero University Kano, sai aka absorbing ɗin mu, wato aka tura mu hanyar abin nan gurin da ake koyar da harkar gona ɗin. Saboda wasu sun cike suna so su yi medicine, wasu engineering, wasu sciences. So da ƙarshe dai zaɓin Allah shine zaɓi, sai aka tunkuɗo mu inda harkar koyar da aikin gona yake, sai muka taho nan gurin.
Masu kallon mu za su so a ɗan yi musu fashin baƙi akan shi kansa noman ne. In aka ce noma, me ma ake nufi?
To, idan aka ce noma, wani zai ɗauka cewa an dai an ce noma kawai a karta ƙasa shine noma. A kimiyyance in dai an ce noma, abu ne da ya haɗa abubuwa guda biyu. Ka karta ƙasar akwai shi, ka karta ƙasa ka shuka, ka raine ta ta girma don samar da abinci. Na biyu kuma kai kiwon dabbobi. Tun daga kan tsuntsu, kaza har zuwa raƙumi shine babba a cikin dabbobin da ake kiwo, dukkan muna kiransu noma. To tunda dukkansu noma ne, sai kuma noman da aka zo wajen karatun ko fahimtar yadda abin yake sai ya kasu kashi-kashi. Wasu sai suka tafi inda ake kula da tsirrai, kamar yadda mu kenan muka taho. Wasu kuma suka tafi inda ake kula da dabbobi, suna nan ɓangaren animal science. A inda ake koyar da harkar kula da tsirran sai ya kasu kashi uku. Akwai masu kula da yadda ƙasar da zaka shuka, suka tafi soil science. Akwai masu kula da tsirran abin nan cututtuka da ƙwarika da suke damun tsirrai, suka tafi crop protection. Sannan akwai kuma masu kula da yadda ake za ka yi raini shuka har ta girma, su ne agronomy, su ne suka tafi agronomy. To wannan shine noman a taƙaice.
To kamar ya za a yi mana fashin baƙi dangane da su kansu rabe-raben noma?
Shi noma ya rabu kashi-kashi. Kamar in muka ɗauki ɓangaren noma na hatsi, na ko in ce na ƙwaya ko na shuka ko na tsiro. Ya kasu kashi: akwai noma da ake kiransa noman kayan lambu. Akwai noma da ake kiransa abin nan na hatsi, dan a ciki nan wanda ya ƙunshi irin su gero, dawa, masara har da wake ya shigo cikinsu. Akwai kuma noma wanda ake kiransa plantation crops. Misali mutum ya shuka mangwaro, ya zama shi a kansa ma yake cin abinci, zai sayar da mangwaro ya sai abinci. Da yawa mun ga mutane da yawa kai. Ko ya shuka lemo ko goba ko gwanda, su ya dinga ya abin nan ya riƙa tsinko cirowa yana sayarwa, yana sayan ƙwayar da wasu ke shuka su, na ce ƙwaya na nufin su gero, dawa da masara, ya zo ya ci abinci. Ko ya danganta da wane ɓangare shi manomin ya zaɓa zai yi.
To kamar yanzu mutum yana sha'awar ya yi noma, sai kawai ya zaɓi ƙasar da zai yi noman ne, ko kuwa kawai kowace ƙasa ma za ta iya yin noma, ko akwai wata ƙasa ta musamman wadda dama ita wannan ta fi albarka in aka yi?
Farko idan mutum zai yi noma, akwai wasu abubuwa da ake so ya fara lura da su tukun kafin noman. Farko ya kamata ya san me zai shuka tukuna. Idan ya san me zai shuka, sai kuma ya nemi gurin da zai shuka shi. A gurin da zai shuka shi ɗin, shi ma akwai wasu abubuwa da ake so ya samu. Misali, ya nemi gero yana son ya shuka, to sai ya ce wace ƙasa ce gero take yake so. Gero ya fi son ƙasa mai yashi wadda ba ta riƙe ruwa. Wadda ba ta riƙe ruwa, in dai ruwa ya taru a gona yana kashe gero. To ƙasar da ba ta riƙe ruwa, gero na son gurin. Ya samu ta ƙasa kenan. Na biyu kuma yawanci gero ya fi ne lokacin da akwai zafi. Tunda mu a nan yankin namu damuna tana zuwa ne tare da zafi. Saboda temperature ta haura misali 27 zuwa abin nan 27 zuwa 28.
Gero ya fi a wannan temperature ɗin. To kaga sai mutum ya zaɓi yanayin da ya kamata ya shuka. Wato in ya zaɓi ƙasa, sai ga wannan ƙasar da ya zaɓa ta dace da yanayin kuma da geron zai fito. Sannan kuma ruwan da geron yake buƙata, baya buƙatar ruwa da yawa gero. Kamar misali, idan gero ya samu ruwa da muke kiransa a kimiyyance, idan ka auna 350, milimita 350 na ruwa, ya isa gero ya fidda kai har ya gama rayuwarsa gaba ɗaya. Tun daga shuka har rayuwarsa gaba ɗaya. Shi yasa muka lura cewa ƙasashen da ma ba sa samun ruwa sosai, kamar ɓangaren Jigawa sosai, can ƙarshen Jigawa, da ɓangaren Katsina inda ba sa samun ruwa sosai, can ɓangaren Daura sosai, za ka ga yawanci ba sa samun ruwa mai tsawo, amma suna shuka gero kuma yana yi. Saboda gero baya buƙatar ruwa sosai. To dole sai ka lura da wannan. Abu na uku kuma da za ka lura da shi shine, bayan ka lura da yanayin ruwan gurin, to ka lura da idan ka yi za ka shuka ne don ka sayar, to ka lura da kasuwa. Kasuwa. Don in ka shuka abin da ba shi da kasuwa, nan ma akwai matsala. Za ka shuka da ƙarshe dai ka ci abinka. Na huɗu kuma ka lura da irin ƙwarurrukan cututtukan da suke gurin. Misali, idan cututtukan suke gurin sun fi damun gero, to kar ka kai geronka gurin. Misali, mu a nan Jami'ar Bayero an daɗe ba a noman gero ko dawa ba. Duk masu noma a Jami'ar Bayero suna shuka masara ne ko wake ko waken soya da sauransu. Ana yi a ciki, akwai guraren noma sosai a ciki. To duk sanda wani ya sake ya kawo geronsa ko dawarsa, daga ƙarshe suna rabawa da tsuntsaye. Dan tsuntsaye suna cinye fiye da rabin abin da mutum ya shuka. Za su jira ka sai lokacin da ya fidda kai ya fara ƙwaya, sai su zo da sassafe kuma suke fitowa, kafin ka fito su riga ka fitowa. Kuma ba su bar gurin sai magariba, sai rana ta faɗi. Saboda haka ya kamata mutum ya san me zai shuka da yanayin da zai shuka. Sannan kuma wani ƙarin abin da mutum da zai lura da shi shine ya lura da hanya. Kar ka nemi gurin da za ka shuka abu amma kuma gurin ya yi daji da yawa, babu hanyar da za ka ɗauko ko ka fito da abin da ka noma. Yana buƙatar ka san haka, ka san ya gurin ya sa akwai hanyar da zan ɗauko abin da na noma ko ko babu. To duk irin wani abubuwan da ya kamata mutum ya nuna ko ya sani kafin ya fara noman abin da zai noma ɗin. Sannan kuma akwai abin da muke ce masa kalar abin da za ka shuka, tunda gero ya kasu kashi-kashi. Misali, akwai geron da mu muke shuka shi a nan Kano. Akwai wanda ake shuka shi kuma ba a Kano ba, a wani gurin na daban. Wani yana yi da wuri, wani baya yi da wuri. Sanin yanayin ruwan da ake samu a guri shi zai sa mutum ya zaɓi irin da yake yi da wuri. Idan ka je ka ɗauko geron da baya yi da wuri, ka kai shi inda ruwa baya daɗewa ka shuka, to kafin ruwan ya kai ƙarshe, kafin ruwan ya kawo inda zai kawo, ruwan naka ya, abin nan, ruwan ya ɗauke, geron kuma sai dai ya tafi. Dole ba abin da za ka iya, sai dai ka haƙura daga ƙarshe ka girbi kara, saboda ya san geron ba zai kai ba. Masha Allah.
To ma'ana kenan akwai wani gero da za ka ga wannan ana cewa gero ne, wannan maiwa ce. Kenan suna da bambanci a gurin shuka ko kuwa ya abin yake?
Da gero da maiwa duka mu a gurinmu sunansu gero. Ko in ce duka sunansu gero, wato a turanci sunansu millet. Sai dai abin da ake kiransa akwai early millet, akwai late millet. Wanda ake kira early millet shine gero wanda ke zuwa da wuri kenan. Shi wannan baya daɗewa, kwana 80, 90 ya gama yi. Akwai ita kuma maiwa, 100, sai ta kai 100 da wani abu take kaiwa. Ita kuma maiwa shi ce ake ce mata late millet. Maiwa da gero, gero na yi da wuri, maiwa ba ta yi da wuri. In ka shuka su ma sun bambanta, amma duk da ƙarshe ƙwayar da za su baka irin ta gero ce, sai dai ɗaya ta fi ɗaya fari. Saboda haka kamar wake ne, wake akwai baƙi, akwai ja, akwai fari, amma kuma duka sunansu wake. To ita ma haka wannan gero, wannan maiwa take. Akwai mai yi da wuri, akwai mara yi da wuri.
Ma'ana ba ta dai da nasaba da ƙarancin ruwa kenan.
Ita maiwa tana buƙatar ruwa fiye da gero. Tana buƙatar ruwa fiye da gero. Eh.
To ita kamar yadda kai bayani game da shi gero, ka ce a inda ma ba sa samun damar samun ruwa da yawa za su iya shuka gero.
Na'am.
Kenan suna da bambanci in aka haɗa da wani abu kamar shinkafa yanzu. Yawancin gurin da za ka ga ana shuka ta sai ka ga ruwa ma yana taruwa a gurin. To shi ya ɓangaren shuka shinkafa yake?
Ita shinkafa wani abu ne na daban. Saboda ita shinkafa in babu ruwa ma ba za ta yi ba. Gurin da babu ruwa ma ba a baka shawara ka shuka shinkafa.
Na'am.
Saboda tana da wani abu a cikin abin nan, duk tsirran da muka sani yana yin numfashi ta jijiya da ta ganye. To ita shinkafa tana da wani yanayi da ake cewa tana numfashi da ba tare da iska ba. Duk inda ruwa ya yi yawa ba iska tana barin gurin. In ƙasa a cikin ƙasa ce, idan ruwa ƙasa ta ƙunshi ruwa da yawa, to babu iska a gurin. To shi yasa duk shukar da ba ta jure wannan, Sai ta samu iska take numfashinta, za ta mutu ne. Amma irin su shinkafa, su suna yin numfashi ba tare da iska ba. Abin da ake kiransa anaerobic respiration. Suna yin abin da ake kira anaerobic respiration. Saboda haka duk da shinkafa da ire-irensu yawanci suna jure wannan yanayi. In dai ruwa bai shanye kanta ba, to za ta ci gaba da girma kuma tana yi za ta yi. Ta ma fi abin nan ta yawwa, ita ruwan take buƙata.
Ita ruwan take
Shi yasa ake ba da shawarar cewa duk mutumin da zai shuka shinkafa ya nemi ƙasar da take da nauyi, wanda ake cewa heavy soil, wadda take riƙe ruwa. Take riƙe ruwa. In ma ba ta riƙe ruwa, a wani lokacin wurin gyaran fili, wajen gyaran gona, an ce ka samu mashin ko injin da zai dandaɗe ma ita wadda za ta riƙe ruwa zuwa wani lokaci.
Shi yasa mafi yawancin lokaci zan ga kamar an yi kwari a gonar Sai ka ga ba a yi ruwa kwana 2 ba amma da ruwa a ciki.
Shi yasa za a yi kwari a gonar shinkafa. Yawwa, akwai ruwa a gurin hakika dan ita ba ta buƙatar rashin zama cikin rashin ruwa, ba ta buƙatar wannan. Amma kamar irin su gero, irin su riɗi, irin su masara, idan ka basa cikin ruwa mutuwa za su yi. In dai ruwa ya wuce kwana 3, kwana 4, ina wasu kuma da sun tafi sai dai wasu.
Masha Allah. To ya za a kwatanta yanayin shekarar da ta wuce da ta yanzu? Shin akwai ci gaba da aka samu duk da dai ana ta koke-koken cewa ba a ƙarancin abinci ya yi yawa? Kana ga yana da nasaba da ɓangaren noma ne ko ya abin yake?
Gaskiya ba na ganin yana da nasaba da ɓangaren noma, saboda masu noma dai sun noma kayansu. Sai dai matsalar da aka ce koke-koken na yawanci ba zai wuce na ƙarancin abin hannu ba. Saboda a wancan shekarar yawanci manoma kafin su sare abin da suka noma sun fara sayar da shi. To kuma idan manomin da ya sayar da abin da ya kafin ya sare shi ya riga ya sayar da shi, daga ƙarshe shi zai dawo kuma yana shiga kasuwa yana siyo abin da zai ci. Saka dole masaya su yi yawa. Su kuma wanda suka saya ɗin ba sun saya ne don su sayar a wannan lokacin ba. Sun saya ne saboda su nemi gu su ajiye shi, idan ya yi daraja su fito da shi su sayar. To dole a samu wani lokaci da aka za a samu ƙarancin abinci a wannan lokacin. To wannan shi ya kawo ƙarancin abinci na a wannan lokacin. Sannan kuma akwai wuraren da ba a samu damar yin noma ba saboda rashin zaman lafiya ko rashin tsaro da sauransu. Da yawa kuma gurare ne masu girma da ake fidda da kayan amfanin gona da yawa. Kamar misali area Maiduguri. Area Maiduguri ana fidda wake da Adamawa da ana fidda wake sosai a wannan area. To amma kuma da yawa manoman ba su samu dama sun je sun noma ba.
To amma me kake gani yana janyo su manoman tun abu yana gona su basa irin kamar ko kishin su ga su ma tunda in sun siyar ma za su koma su siya? Ya kake gani ko wane irin jan hankali za a yi wa su kansu manoma?
Abin da nake ganin yake jawo irin wannan shine dai ba zai wuce da abin da ake cewa talauci ko ƙarancin abin hannu ba. Irin an cewa aka yi idan mutum wai ya matsu sai a ce in ka matsu ka matsi kayanka. A lokacin mutum ya matsu yana buƙatar kuɗi ko yana buƙatar wani abu da zai riƙe a hannunsa don ya yi abin ya kasadarin gabansa. To babu. To amma kuma gashi wani kaya da yake da shi. Kawai sai ya matsa wannan kayan. Sai ga cewa to maimakon in zauna na kasa yin abin da zan yi saboda rashin kuɗi, to ga kayana a gona, bari in sallamar da shi. Ko da cikin arha ne, ya je sallamar da shi don ya biya buƙatarsa ta wannan lokacin. Ba tare da ya yi tunanin cewa a yunwa ta iya zuwa nan gaba ta dame shi da iyalansa. Wannan shi ne abin da ke jaza irin wannan abu.
To wane hasashe ake da shi a wannan shekarar duba da yadda aka samu albarkar ruwan sama, kuma manoma yawanci za ka ga wasu suna ta nishaɗi kan cewa an samu ruwa a daminar bana?
A hasashen da ake da shi shine an samu ruwa mai yawa, kuma a dukkan amfanin gona da a dukkan shekarar da aka samu ruwa da yawa ana sa ran za a samu amfanin gona da yawa. To muna sa ran haka in Allah ya lamunce za a samu amfanin gona da yawa, duk dai da yake ruwan ya lalata amfanin gona a wasu guraren. Kamar yadda na faɗa cewa akwai shukokin da ba sa buƙatar ruwa ya zauna a cikinsu. To ruwa ya zauna a wasu shukokin, wannan kin ga su a gurinsu babu abin da za su girba ma. Misali duk wanda Yawwa, misali duk garurukan da suka yi ambaliya sun yi asara su da yawa.
Musamman garuruwan da aka yi ambaliya.
Eh, to kaga duk garin da wanda ya yi asara shi ba za ka ce masa an samu ci gaba na amfanin gona ko sauransu ya yarda da kai ba. Amma duk irin da ba a samu asara ba, yawanci an samu ruwa mai yawa akan za a samu amfani mai yawa, saboda duk ruwan da amfani yake buƙata ya samu. Duk ruwan da yake amfani yake buƙata ya samu. Kuma daman akwai wani abu da yake sabbaba rashin abin nan kaiwar amfani. Misali idan ruwa ya ɗauke lokacin da dawa ta ƙulla ciki kafin ta fidda ciki. Misali lokacin da shinkafa ta yi wannan ƙwansan kafin ƙwaya ta shiga ciki, ko waken suya ya yi wannan ƙwansan ƙwaya ba ta shiga ciki ba. To wannan lokacin idan ruwa ya ɗauke Akan samu matsala sosai. Misali kamar masara, shi ta ma ta yi goyo, ta yi wannan abu na kanta, to sai ruwa ya ɗan tsaya. Idan yin wannan abu na saman kanta ya faɗo kan wannan ɗan da ake cewa gemun masara, shine ruwa ne yake sa sai ya ja shi ciki, ya shiga cikin ƙoƙon masarar, sai ya zama ƙwaya. To in aka samu rashin ruwa, daga ƙarshe in ka ɓare masarar, abin da za ka samu ƙwayar ɗan tsalle-tsalle. Saboda ruwan bai wadace ta ballantana a ce kowane ƙwaya wannan kowane zare ɗaya ya zama ya yi abin da ake kiransa fertilization, ya samu gurbi, ya yi ƙwaya a nan gurin, ba zai samu ba. To matsalar rashin ruwa yakan zama illa ga yawancin abin da ƙwaya, abubuwan da suke da ƙwaya. Yayin da suka kawo kan za su yi ƙwayar, ruwan ya ɗauke, sai su tsaya haka. Shi yasa wannan shine abin da yasa ake samun shefi a cikin shinkafa da yawa. Duk wanda yake noma in aka ce shefi ya san me ake nufi. Ka girbi shinkafa ka ga a cikinta ba komai. Cikin ƙwayar wanda ya kamata, abin da yake lulluɓe da ita, in ka matsa babu komai a ciki. To rashin ruwa shi ke sabbaba irin wannan. Na'am.
To wane kira za a yi ga ɗaukacin al'umma, musamman da ake fama da wannan matsaloli na ƙarancin abinci da ƙarancin abin hannu da kai bayani, duba da yadda za ka ga ana cewa in aka rungumi noman wataƙila ana sa ran za a samu sauƙi? Tunda in an samu abin hannun ma dai abincin ake siya.
Abin da yasa ake cewa idan kowa ya rungumi noma za a ɗan samu sauƙi, shi so ake a rage yawan masayan daga kasuwa. Saboda ita wani abu na kasuwa shine idan masaya suka yi yawa a kasuwa, to abu tsada yake yi. Saboda idan masaya suka yi yawa a kasuwa zai zama kowa yana nema ne. Tunda kowa yana nema kuma abun sai ya zama ko ya yi ƙaranci ga kowa da kowa zai samu abin da buƙatarsa. To su dole sai su kuma 'yan kasuwa dole za a sa masa farashi wanda sai wanda ya sani zai iya saya. To shi yasa dalilin da yasa ake cewa a koma noma don a rage masayan. To amma idan a ce kowa zai koma gonar, dole za a samu sauƙi. Dalili kuwa shine mutum zai noma abin da zai iya ci, ko da bai kai shi ga ƙarshen shekara ba ko zuwa wani lokaci, alal aƙalla dai an rage, za a yi wani dogo, za a tura zango kafin ya fara abin nan, ya shiga kasuwa ya nemo abin da zai ci.
To ranka ya daɗe, wane jan hankali za a yi ko kuma shawarwari za a ba wa su kansu manoma na ganin sun inganta amfanin gonarsu?
Akwai shawarwari da yawa na yadda manoma su inganta amfanin gonarsu tun daga gona. Da yawa daga cikin manoma wasu tun daga girbi suke barin ma gaba ɗaya amfanin gonar tasu ya lalace. Saboda wani ya gama ya sha wahalarsa, ya raini abin da ya shuka, ta kai har kai ga girbi, to ya je ya girbo ta. Da ya girbo ta ya kawo ta, sai ya zo ɗebe ta da laimarta kawai sa ta a cikin ma'ajiya ya zube. Tun daga nan ya lalata abinsa, don ƙwari suna zuwa da za ta ga duk ta yi hunhuna, ta lalace daga nan gurin. Dole ya shanya ta, ya tabbatar ya kula da ta, ta bushe. Sannan ya kare ta daga dabbobi masu ci da sauran tsuntsaye wannan da masu zuwa ci, saboda yawancin tsuntsaye ko ƙwarika da suke zuwa suna cin abinci, abin nan, wannan abin da ka shuka ko waye, yawancin su ne masu kawo cutar kuma. Cutar dawa ko gero ko sauran wasu kayan abun noma ba ta tafiya da ƙafarta, kawo ta ake yawanci. To yawanci masu kawo ta su ne tsuntsaye, ƙwarika da ire-irensu, su ne masu kawowa. In suka zo suka ci, sanadiyyar cin da suke yi, to kuma sai su zuba cuta ga wannan abu, ko kuma su yi wa abin rami, sai ramin shi kuma sai ya zama ta yadda wani ƙwaron zai zo ya shiga. Shi kuma wani ƙwaron ya zo ya shiga sai ya cigaba da lalata wannan kayan amfanin na gona. To wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da yawanci manoma suke samu, daga ƙarshe su yi asarar abin da suka noma, wanda muke kiransa post harvest management. Aka samu ƙarancin abin da ake kira post harvest management, gaskiya akan samu asarar kayan amfanin gona da yawa. Don in ba a yi sa'a ba ma za ka samu kashi 2 bisa 3 sun lalace, kashi 1 ne ake mora in dai ba a kula da su sosai ba. Na'am.
To wai ita dawan nan akwai wani lokaci da za ka ga yawanci kamar ta fi daɗewa a ɓangaren amfanin gonan da yake ragewa a gona, ko kuma ya abin yake ne? Dan wani lokacin za ka ga ko in gari yayi zafin nan mutane ana ta zazzaɓi, sai a ce wai zazzaɓin ko dawa ko mene ne? Ya za a wayar wa da mutane kai?
Ita dawa abin da yasa ake cewa zazzaɓin dawa ko zazzaɓin waye, yanayi ne ya zo haka. To amma ita dawa ita a halittarta tana buƙatar yanayi mai zafi. Tana jure zafi.
Okay.
Tana jure zafi. So sannan kuma mutane da suke cewa wai an samu zazzaɓi na dawa ko zazzaɓin wane ne ya wannan, yawanci to dai yanayi ne ke zuwa, amma dai ita tana buƙatar zafi, zafi baya mata illa. In fact a cikin wanda abin da ake kiransa ƙwaya, irin ƙwayoyi na babu wanda ya fi jure zafi kamar dawa.
Sannan kuma da suke daɗe, wasu na daɗewa, suna yi da wuri. Yanzu misali, akwai dawa da za ta yi kai guda biyu ko guda uku a damuna ɗaya.
To.
Idan ta yi kai na farko, za ka yanke.
Kuma ta ƙara.
Kar ka bar ta daman ba a sare ta daga ƙasa irin wannan dawar. Kan kawai za a kama a yanke. Idan ka yanke, wani kan zai ɓullo daga cikin karan. Sai ya sake fidda wani kan. Shi ma idan ya ka yanke, wani kan zai ƙara ɓullowa ya yi. In dai akwai ruwa, to za ta ci gaba da fidda kai.
Lallai.
To dawa kala kala ce, ya danganta, amma yawanci dawa dai tana daga cikin dai masu ɗan daɗewa cikin gona gaskiya.
To daga iri ne kenan.
Iri ne, irin kala kala ne, ya danganta da iri. Wani lokacin ma idan ka ɗauko irin dawa daga na wani gurin da ba nan kuke shuka ba, har da wani garin ku ta ƙare, dawa ba za ta fidda kai ba.
To.
Saboda inda ka ɗauko ta, ruwan da kuke ya fi ruwan da ake samu a yankin ka.
Gaskiya.
Yawwa.
To ranka ya daɗe, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ba da shawara ga manoma su dage wurin nomansu da neman iri mai kyau. Misali, idan mutum zai noma, ya ƙoƙari ya nemi iri mai kyau, mai fidda amfani daga sosai, sannan kuma wanda yake da ƙarancin ƙwarurruka ko cututtuka suke damunsa, sannan kuma mai yi da wuri. Mai yi da wuri. Dan yawancin lokacin da manoma suke shiga matsala shine lokacin da abin nan amfanin gona ya kawo zai kai, bai kai ba, to an fi shan wahala a wannan lokacin. Lokacin na gona bai kawo ba kuma na rumbu ya ƙare. Na rumbu ya ƙare, na gona bai kawo ba, to a wani lokacin ne manoma gaskiya suka fi shan wahala. To mutum ya yi ƙoƙari, ko da ba zai shuka duka gonakinsa ya shuka abin irin wuri ba, to ya zaɓi wasu gonakin ya shuka abin iri na wuri. Alal aƙalla kafin na daɗewa ya zo, na wurin ya zo ya fara rage abin nan raɗaɗin ko matsalar da take damunsa.
To masha Allah, muna godiya.
To masha Allah.